Babbar kasuwar Fatima Baika da aka fi sani da Katsina Central Market kasuwa ce ta jihar Katsina da ta haɗe dukkanin 'yan kasuwa a ciki da wajen garin Katsina, inda ake kasuwanci kasaruƙa tun daga ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yammaci. Kimanin shekaru 2 da suka gabata, kasuwar ta fuskanci ibtila'in gobara, ƙarancin rashin tsaro, rashin wadataccen ruwa da wuta da sauransu. Da dama masu sana'a a kasuwar suna danganta abin da sakacin hukumar kasuwar. A ranar Asabar 10 ga watan Yuni shine ranar da ake gudanar da zaɓen shugabannin kasuwar bayan kawo ƙarshen wa'adin shekaru 8 na waɗanda suka jagoranci kasuwar a baya. Waɗanda suka fito neman takarar kujerar shugabancin kasuwar guda biyar ne, inda Katsina City News ta samu zantawa da uku daga cikinsu, inda suka bayyana ƙuduri da fata da kuma kira ga al'ummar jihar Katsina.
Ni ƙudurrukan da ke gare ni ga sunan suna ta yawo a midiya, a takardu. Ina da ƙudurori ƙwara 11, kama daga tsaro, tabbatar da haɗin kan 'yan kasuwa, kawo ma 'yan kasuwa wutan NEPA, kawo ma 'yan kasuwa ruwa da dai sauran abubuwa 11. Ni ƙudurori na ba ɓoyayyun ƙudurori ba ne, ko ina ka duba za ka gansu.
Ƙudura ta farko shine duk inda aka ce akwai al'umma, to da farko ana son a samu haɗin kansu. Wannan haɗin kan shine na farko. Na biyu, magana security. Insha Allah za mu inganta security cikin kasuwan nan sosai, wanda idan ka zo ka aje kayan ka te gida, bi ta'ala za ka yi bacci haddasa nepa. Na uku, akwai maganar NEPA. NEPA nan ita ce ke da matsala. Akwai 'yan zigza, akwai 'yan niƙa, wanda kusan da NEPA nan suke amfani. Yanzu shi kan shi ma in za su saya su yi amfani da shi janareto, man nawa za su saya? Amma in muka gyara wutan nan, bi iznillahi ta'ala, cikin ɗan lokaci kankane za su samu sauƙin tafiyar da ayyukansu da suke yi in Allah ya so da. Muna da kudurori da, amma saboda ƙarancin lokaci za mu ɗan dakata daga nan insha Allah.
To alhamdulillah, gaskiya na gamsu 100%. Dalili na anan shine duba da yadda shi kwamitin zaɓen ke gudanar da aikin shi, gaskiya ina goyon bayan haka, domin wannan yana nuna cewa za a yi free and fair election. Tsarin yadda shi kwamitin zaɓen ke tafiyar da ayyukan shi wanda ya shafi zaɓen, tsakani ga Allah, ni dai ta ɓangare na 100% na yaba musu, domin sun bi hanyoyi da duk ya kamata a dukkan wata matsala za ta taso wadda za a ce an ma wani ba daidai ba, sun ɗauki mataki. So saboda haka, a dalilin a nan gaskiya na karɓi wannan, na gamsu da yadda kwamitin zaɓe ke gudanar da aikin shi.
Sai dai kuma duk da bayyana ƙudurori na ɗaukacin 'yan takarar, wani ɗan kasuwa mai sana'ar sai da labulaye da dangoginsu ya yi ƙorafin cewa.
Sunana Muhammad Madaha a Central Market, ina sai da labule da ledar ƙasa. To wanda wannan ibtila'in gobara ya same mu, to muna ma duka waɗanda suke takara fatan alkhairi, fatan Allah ya ba duk mai rabo sa'a. So amma ƙorafinmu mu a nan shine wanda duk masu 'yan takarar nan ba mu ji sun taɓo wannan ɓangaren ba. Shi yasa ni na fito domin in ba da goyon in faɗi a wannan ƙorafin namu. Wato magana abin da ya shafi raba ainihin rumfuna kasuwa, an ba mutane da dama, amma akwai kuma ɗaiɗaiku waɗanda ba a ba ba, wajen kusan mutum sun kai 100 wanda ba a ba ba. To waɗannan shine muke so mu ji menene ƙudurinsu akan waɗannan, wace gudunmuwa za su ba da akan ganin cewa kowa ya anshi wannan rumfa tashi domin samu kwanciyar hankali, don mutane suna cikin tashin hankali, suna ganin an ba wani, an ba wani, an ba wani, su ba a ba su ba. Kaga akwai tashin hankali da damuwa ciki.
Yayin da wasu suka nuna gamsuwarsu 100% a zaɓen da za a gudanar, wasu kuwa cewa suka yi.
To alhamdulillah, gaskiya zan iya cewa na gamsu saboda na ga zauren ƙungiyar dattawa ne, kuma mutane ne waɗanda suke so su ga sun kamanta gaskiya da riƙon amana. Shi kuma duk zaɓen duniya babu ɗan takarar da zai ce maka ya gamsu ga baki ɗaya, sai dai ka miƙa ma Allah aikin, cewa Allah ya shiga gaba ya iya mamu abin da ba mu iyawa. Mun yarda da wannan zaɓe da za a yi, an tsara shi a cikin tsari mai kyau, kuma muna ganin cewa za a kamanta ma dukkan wani ɗan takara adalci. To Ubangiji Allah ya sa abin da suka tsara a fili shine a ɓoye.
To kamar yadda na ji wani na bayani, ce in yadda suka tsara a zahiri, a baɗini in haka yake, to ba ma shakku komi insha Allah, wanda duk Ya zaɓa, aka yi zaɓen nan aka ce shi ya ci, to za a tabbatar mai da shi insha Allah.
To, a ƙarshe wani fata kake da shi akan shi zaɓe?
Muna fatan alkhairi game da wannan zaɓe. Ubangiji Allah sa a yi shi lafiya, Allah sa ƙare lahiya. Kuma muna roƙon ita hukumar, duk wanda ya ci, don Allah da Annaba a daure a bashi. Kuma sauran 'yan takarkaru suna da ƙwarin gwiwa da ilimi, sun san ko me siyasa. Su biyar da suka hito, mutum ɗaya zai samu. Wa'anda kuma Allah sa suka gaza ko aka fi su jama'a, to su ma Allah ba su haƙurin da za su jure su gane su ci ne ba su.
Ana shirye-shiryen fara zaɓe na shugabannin 'yan kasuwa a ranar Asabar. Ya kake kallon abin? Saboda duba da zaɓen ma ba a ma taɓa mai zahi irin shi ba.
Gaskiya, hakikanin gaskiya, na aminta da wannan zaɓe da za a gudana a wannan kasuwa, domin kuwa an tabbatar ma da mutane cewa za a yi masa adalci, abinda suka zaɓa za a ba su. Dubo da sai da aka yi muna membership card, wannan card membership ɗin nan, a tabbatar cewa dan cikin kasuwa ne kai before a baka nashi card voter wanda za ka je ka yi zaɓe da shi. To wannan card voter, wannan membership da suka bamu, shi muka maida mu suka bamu card voter, don kada a samu ɗaiɗaikun jama'a wayanda za su yi amfani da koma bayan mutane cikin gari suna ɗauko su suna masu wannan kati domin su zo su yi danniya, su zaɓi abubuwan da ba 'yan kasuwa, su zaɓi mutumin da 'yan kasuwa ba shi suke so ba. To hakikanin gaskiya abin ya yi tsari kuma ya burge ni sosai. Ni ma na karɓi katina kuma zan zaɓi abin da nake so.
Kana cikin waɗanda ibtila'in gobara ya shafa. Shin ka gamsu da ɗan takarar da zaka zaɓa zai iya ƙwato maku 'yanci akan wannan tsare-tsaren shaguna da aka yi da kuma wanda mutane ke ta ƙorafi akan su ba a masa adalci?
Gaskiya na gamsu. Duk mutumin da zan zaɓa, ina da yaƙinin cewa insha Allah zai bakin ƙoƙarin shi domin ya ƙwato mana wannan haƙƙin namu da aka danne mana. Hakikanin gaskiya an samu matsaloli kasuwan nan sosai tun daga bakin rabon runhuna har zuwa yanzu. To amma muna son duk wanda Allah ya kai ga wannan nasara ya jajirce, ya yi bakin ƙoƙarin shi, domin shi mulki da Allah ya ba mutum wadan ya jagoranci jama'a ya masu adalci aka ba shi. To ya tsaya ya yi bakin ƙoƙarin shi domin ya kamanta adalci, ya kwato ma mutane haƙƙinsu, a maida mutane wurin sana'o'insu su ci gaba da gudanar da harkokin sana'o'insu. Saboda mutumin da ka zo ka bashi wurin ɗan kasuwa, shi ba kasuwanci yake ba, ya za a yi kasuwa ta ci gaba? Ba ta ci gaba. Dole ɗan kasuwan nan shi ya san ciwon kasuwa, shi ya san hikimar da zai yi domin ya samu ya ci gaba. Shi wanda bai kasuwanci, in ka bashi wurin ɗan kasuwa, ƙoƙari yake ya saida ko kuma ya zo ya yi kasuwar da ba ita ake saya, bai san yadda ma zai gudanar da lamuran kasuwancin ba. To don haka muna kira da duk wanda Allah ya ba wannan mulki ya yi bakin ƙoƙarin shi na ya tsaya ya gaya ma gwamna cewa mutanen nan 'yan kasuwa suna da ƙorafi, ƙorafin da suke da shi, wurarensu inda suke gudanar da harkokin kasuwanci ba shi aka maida musu ba. An ɗauko waɗanda ake so a ba wurin nan an ba su, sun zo suna saidawa ko kuma suna wani abu da shi wanda suna ganin cewa in suka yi haka su abun ne kamar kasuwa ce ta buɗe musu.
Da wannan rahoto muke cewa Allah ka bawa mai rabo sa'a.